مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na shehin malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 81. A yau ɗin kuma za mu ɗora daga kan albabu tasi ashar, babi na 19, fi bayani tariki sunnatil muhammadiyyati fi babi saumi, cikin wato hanyar sunnar annabi a cikin babi na azumi, wa bayani ma ahdathahu nasu fihi min albid'a shaytaniyya, da kuma bayani kan irin abin da mutane suka shigar cikin azumi na bidi'o'in shaidan. Ɗariƙus sunnati fi babi sawm. Abu na farko, hanyoyin sunna a cikin babi na azumi. Malam ya ce, amma tariqus sunnatil muhammadiyyati fi babi sawmi, amma ka sani sunna, wato hanyoyi na sunna cikin babin azumi, fa huwa an yasuma kullu wahidin kama kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yasumu. Shine kowane ɗaya ya yi azumi kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ke yi. Wa yaktadi bihi fi kulli ma yaf'alu fihi, ya yi koyi da annabi cikin dukkan abin da annabi ke aikatawa idan yana azumi. In ya yi haka shine ya yi azumi daidai yadda annabi ya yi umarni da shi, ya yi azumi daidai yadda Allah ya yi umarni da shi, ya yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi, yana ɗaukan azumi daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana, sannan kuma yana gujewa dukkan waɗannan abubuwa, ci ko sha ko tarawa da iyali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani in ana azumi a yi yasassun maganganu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani in ana azumi wato mutum ya tada sha'awarsa ko ya kusanci abin da zai tada masa sha'awarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani wato zuwa ga duk wani abu wadda zai kai shi zuwa ga sabon Allah Maɗaukakin sarki, ya zame idanunsa na azumi. In dai har ya ce ya wayi gari da azumi, to idanunsa su zan suna azumi, bakinsa ya zan yana azumi, kunnensa ya zan yana azumi, hancinsa ya zan yana azumi, hannunsa ya zan yana azumi, al'aurarsa ta zan tana azumi, ƙafafuwansa su zan suna azumi, gangan jikinsa ya zan yana azumi. Dukkan wani abu wadda zai kai shi zuwa ga saba wa Allah Maɗaukakin sarki ko kuma abin da zai kai shi zuwa ga ya warware azuminsa, to kar ya je kusa da shi.
Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a Sahihul Bukhari, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisi daga Abdurrahman ibn Sakhr Dausi, Abu Huraira radiyallahu anhu, qala, yace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace, sumu li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganin wata na Ramadan. Fa in ghumma alaikum, idan girgije ya ɓoye muku wata ɗin, fa akmilu iddata sha'bana 30, ku cika kwanakin Sha'ban ya zama 30. Ai yau kaddara a ce yau kwana 29 na watan Sha'ban, da yammaci sai aka duba ko ta ina ba a ga wannan wata ɗin ba, aka jira har cikin dare ba a ga wata ba, to sai a ƙaddara gobe in Allah ya kai mu ba wai ɗaya ne ga Ramadan ba, tunda ba mu ga watar ba, gobe sai mu ɗauke ta a matsayin ita ce 30 ga watan Sha'ban. Jibi ba sai mun tashi da kallon wata ba, ko da ko girgije ya rufe mana watar, to yau dai gobe dai ɗaya ne ga watan Ramadan, domin mun cika me? Mun cika kwanakin wata na Sha'abana 30. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo daga gare shi inda yake cewa wato wata tana kwana 29 ne ko 30. Ash-shahru 29 aw 30. Wata kam kwanakinta 29 ne ko 30. 29 ne ko 30. Ina muka samu wannan hujja? A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato mata suka caza masa kai a gida sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce musu to shi ya shiga itikafi, ba zai sake dawowa gidan ba sai ya yi wata guda. Domin idan ya ƙaurace musu a duk lokacin da kai nesa nesa da su, za su ji kuma suna kewarka. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to bari ya shiga. Ya shiga itikafi, ya yi kwana 29. Ranar da ya dawo sai suka ce masa a'a, ai cewa kai wata ɗaya za ka yi, saboda haka koma saura kwana ɗaya. Manyan mutane, koma saura kwana ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wata dai 29 ne ko 30. Wata kam 29, kwanaki 29 take yi ko 30. To anan muka samu wato hujjar cewa wata tana dai 29 ne ko 30, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ga wannan hadisi inda yake cewa idan wata girgije ya ɓoye muku ita, to ku cika kwanakin Sha'abana 30. Ko da Ramadana ɗin ne, idan har girgije ya ɓoye muku watar ba ku ganta ba, to ku cika kwanakin Ramadana 30. Ina fata na fahimta. Wannan shi ake. Amma ba daidai ba ne wai mutane su ce a'a, ai yau 29 dole sai mun cika 30. A'a, ai in aka gani shi kenan magana ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam an duba wata a zamaninsa ba a gani ba. An duba wata a har bayan sallar isha ba a gani ba. Sai ga wani Bayahude ya zo ya ce, ya Rasulallah, watan nan da kuke gani in kuka gan shi kuna yin azumin nan, ni na gan shi, ni na gan shi. Tunda ya san cewa ana nema ba a gani ba, to shi ya gani, don haka ya zo ya faɗa. Ya ce watan da kuke nema domin in kuke ta kallo ku kirdado, in kuka gan shi ku tashi da azumi ɗin nan, to ni na gan shi. Ya ce ka gan shi? Ya ce ka tabbata? Ya ce na tabbata.
Ya ce, "A tashhadu Allah ilaha illallah?" Ya ce, "Na'am." "A tashhadu anni Rasulallah?" Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ya Bilal, sanar da mutane an ga watan Ramadana, gobe a tashi da azumi. An ga watan Ramadana, gobe a tashi da azumi." To ina ga kai kuma? Sannan ba a kallafa maka aka ce dole sai ka gani ba. Allah Maɗaukakin sarki cewa yayi, "Faman shahida minkum shahara falyasumhu." Dukkan maluman tafsiri abin da suka fassara wannan ayar shine sun fassara ta da cewa dukkan wanda ya shaida a halin rayuwa sannan yana da lafiya, wannan wata ta same shi, to ya azumce ta, ba wai wanda ya gani da idanunsa ba. Idan ka ce sai ka gani da idanunka, makaho kuma ya yaya? Makaho ya yaya? Wani zai iya gani, wani bai gani ba. Wadda Allah ya nuna wa shi kenan. Zan iya tsayawa da kai a nan, idanuna na da kaifi ni in gani, amma muna tare da kai, kai watakila idanunka ba su da kaifi, ba za ka gani ba. Ko kuma ganina na da nisa, ni ina ganin abu nesa, kai kuma abu in ba kusa da kai yake ba, za ka gani ba. Watakila watar ba za ka ganta ba ma, ba za ka san tana nan ba sai in ta zo tsakiya. Saboda haka cewa aka yi, idan har aka gani, wato kai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ku yi azumi saboda ganin wata, ai ba wai saboda kowa daga cikin ku in ya ga wata ba. An tambayi wani, me yasa idan aka ce an ga watar azumi baya ɗauka? Sai ya ce ai su shugabannin namu ba su da adalci. Wa ya ce ma ka dubi adalcinsu? Cewa aka yi shugaba idan aka ɗora maka shi, in dai shugaba ne na addini, wato ko da bawa ne ba habashi aka ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sam'u wa ta'a, kawai abin da za ku yi shine ku ji ku bi, ku ji shi ku bi shi. Matukar bai saba wa Allah ba, to kuma ba za ku kauce masa ba. Dukkan wanda ya khuruji a cikin umarnin shugaba, to ya saba wa Allah ne da manzonsa. Don haka waɗannan abubuwan kuskure ne. Wa fi sahihil Bukhari aidan, ya zo a sahihul Bukhari kuma, an Ammar ibn Yasir, an karɓo hadisi daga Ammar ɗan Yasir, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce man sama yawma shakki faqad asa Abal Qasim. Duk wanda ya yi azumi ranan shakka, to haƙiƙa ya saba wa baban Ƙasimu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce alkunyarsa, Abul Qasim. To dukkan wanda ya yi azumi ranan shakku, to ya saba wa baban Ƙasimu sallallahu alaihi wasallam. Menene ranan shakku? Kaddara a ce an nemi wata ba a ganta ba, kai sai ka kwanta ka yi bacci ba tare da ka san da labarin ganin wata ba, amma sai ka yi niyya akan cewa ni na kwanta da niyyan azumi, idan an ga wata ma na ɗauka, in ba a gani ba kuma shi kenan. Kaga wasu na yin haka yi. To yin haka ɗin saɓa wa Allah ne da manzonsa. Duk wanda ya haka ya saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a yin haka, ba a yin haka. Dukkan wadda wato labari ya zo masa bai yi bacci ba, ko da ya yi bacci aka tada shi aka sanar da shi, to shi ne wadda zai yi mai ya shiga cikin watan Ramadana sai ya ɗauki azumi. Wadda ko ya kwanta bacci bai da labarin watan Ramadana, gari ya waye sai ya tashi aka ce yau watan Ramadana, wato yau muna cikin Ramadana, jiya da daddare ai an ga wata, to shi kuma kame bakinsa zai yi. A wannan ranar sai ya kama baki, ba yi da azumi, amma ya yi kamun baki, babu shakka zai samu ladan wannan kamun baki. Bayan Ramadana sai ya biya azumi ɗaya. Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, Yana daga cikin hanyoyin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam alqiyamu fi ramadana nadban, tsayuwa, wato tsayuwan dare cikin Ramadana sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka, ya sunnanta haka. Man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa fi sahih al-Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abdurrahman ibn Sakhr Dausi, Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukkan wanda yayi tsayuwan dare a cikin watan Ramadana imanan da imani, wahtisaban tare da neman lada, yayi haka ne don Allah, ba wai yayi haka ne domin mutane su ce da shi a aiwa ne yana yin ibada ba. A'a, yayi haka ne saboda Allah, yayi haka ne don neman lada. Annabi ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Wa min tariqi sunnatihi, yana daga cikin hanyoyin sunnarsa kuma sallallahu alaihi wasallama fi saumi, annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hanyoyin sunnansa cikin azumi, ta'jilul fitri nadban, yana daga cikin sunnarsa wato a gaggauta shan ruwa lokacin magariba in tayi, yin haka ɗin sunna ne. Annabi ya sunnanta haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta haka. Ba burgewa ba ne wai mutum ya ce ai ni in na yi azumi ba na shan ruwa sai na yi sallan magariba. Wallahi ina gani in na sha ruwa kafin nan yi sallan magariba sai in ji kamar zan yi amai, ni ai ba na shan ruwa. Babu, mutum ya aje azumin kafin ya yi sallan magariba. Ina fata ana fahimta. To wannan shine. Wa fi sahihil Bukhari, an karɓo hadisi daga, wato hadisi ya zo a sahihul Bukhari, an Sahal ibn Sa'adin, an karɓo hadisi daga Sahalu ɗan Sa'ad, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal. Wannan Sahalu ɗan Sa'ad sahabi ne na annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, radiyallahu anhu. Shi wannan sahabi qala ya ce, la yazalu nasu bi khairin, lalle mutane ba za su gushe cikin alheri ba, ma ajjalul fitra, matuƙar sun gaggauta aje azumi su sha ruwa. Idan lokacin shan ruwa yayi sai su gaggauta shan ruwa. To in sun yi haka, lallai kuwa alheri yana tare da su, ba za su gushe ba, suna cikin alheri. Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wa sallama fi saumi, yana daga cikin kuma hanyar sunnoninsa cikin azumi, ta'khiru suhuri nadban, jinkirta yin sahur. Yin haka ɗin sunna ne, a jinkirta yin suhur sunna ne. Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari, an Sahal bin Sa'ad Sa'idi, an karɓo hadisi daga sahabin nan Sahalu ɗan Sa'adu Sa'idi radiyallahu anhu ƙala ya ce, kuntu atasahharu fi ahli, na kasance ina sahur a wurin iyalaina, wato a gidana. Thumma takunu sur'ati an adrika sujuda ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan dukkan saurina sai ya zama saurina duka in na yi alwala, wato bayan na kammala suhur kenan, daga gidana na yi alwala, na kama hanya ina tafiya masallaci, in na zo sai in riski sujjada tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan raka'a ta farko ta wuce mini. An jinkirta yin suhur ɗin, ya jinkirta Yin sahur. To don haka nan a jinkirta yin sahur, wato wannan shine abin da ake buƙata mutane suna yi. Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari aidan kuma, an Anas, an karɓo hadisi daga Anas, an Zaid ibn Thabitin, shi ko ya karɓo daga Zaidu ɗan Thabit, ƙala ya ce tasaharna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama thumma qama ila salati. Ya ce mun yi suhur tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai Annabi ya tashi zuwa ga sallah. Qultu, sai na ce, kan bainal adhani was suhuri, menene kwatankwacin wato nisa tsakanin kiran sallah da kuma sahur, yanke sahur da kiran sallah? Kala, sai ce kadara 50 aya, kaduru 50 aya, gwargwadon karatun ayoyi 50, gwargwadon karatun ayoyi 50. Ba wai kamar mutum ya tashi irin masu karatu na zaure ya siyo babu, yana karatunsa tajwidan gwargwadon aya 50. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, misali, na fata na fahimta. To gwargwadon karatun ayoyi 50, wannan shine tsakanin jinkir wato ƙare suhur ɗinka da kuma kiran sallah. Kenan ana buƙata wato ana dab da kiran sallah sai ka yanke suhur. Sannan ba sunna ba ne, har ila yau ba sunna ba ne wai idan an yi kiran sallah kana cin abinci kawai sai a yi kiran sallah, in aka yi magana sai ka ce ai ba da masallacin nake sallah ba. Wasu na yin haka ai ko? Zai ce ai ba a masallacin nake sallah ba. To da yawa sukan ajiye azuminsu, azuminsu wato na tafiya alhali ba su sani ba, wadda kuma ba haka ba ne. Yana da kyau a yi koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a bi umarninsa, wannan shi ne. Sannan kaddara a ce mutum yana cin abinci bai ji ba, bai ji kiran sallah ba, ko bai san, bai kiyaye lokaci ba, yana cin abinci kawai abinci na bakinsa, ko kuma ya sa abin sha a bakinsa, sai ya ji an yi kiran sallah. To ya zai yi da wannan abincin? Zai zubar ne ko zai haɗiye? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda yake cin abincinsa ko yana shan abin shansa, sai mai kiran sallah ya yi kiran sallah, to ya cinye abincinsa ko ya shanye abin shansa, abin nufi abin da yake bakinsa ya haɗiye shi kenan, magana ƙare, kar kuma ya ɗauki wani ya ɗora. An fahimce ni ai? Abin da yake bakinsa ɗin nan sai ya haɗiye shi, shi kenan magana ta ƙare, kar ya ɗauki wani kuma ya ɗora. Ya riga ya gama. Ba wai ya sake ɗauka kawai a'a ya ce a'a wannan abinci da aka ce ya ƙarasa ɗin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba don kar na tsananta wa al'ummata ba, da na umurce su da yin sahur bayan sallar asubahi. Da na umurce su da yin suhur bayan sallar asubahi. To ɗan adam al'amarinsa sai Allah. Idan da an ba mutane dama, to wani sai ya bari an yi sallan azahar kafin na ya ci abinci ya ce yanzu ya sahur. Wallahi mutane na da taurin kai, domin mutum in ka ce masa ya riƙe dantsen hannunka sai ya je ya riƙe kafaɗa, sai ya ce ma ai duka hannu ne, kawo maka tawili. Wa min dariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fi ramadana ziyadatul khairi natban. Yana daga cikin hanyoyin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadana mutum ya ƙara alheri. Yin haka ɗin sunna ne, ya ƙara alheri. Inda kana kyautan wato mara ɗaya ne, ka yi ƙoƙari ka ƙara mara biyu, sai ya zama mara uku kake bayarwa.
Idan kana ba da ₦10, ka yi ƙoƙari ka ƙara ₦20, sai ya zama ₦30. In kana ba da kofi biyu ko kofi ɗaya na kunu, ka yi ƙoƙari ka ƙara biyu, sai ya zama uku. Hakanan dai ka ƙara dukkan wani abu na alheri, to ka ƙara shi. Wa fi Sahihul Bukhari, hujja akan haka ya zo a Sahihul Bukhari, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khairi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato ya kasance mafi alheri cikin mutane, ya fi mutane alheri, ya fi kowa alheri. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadana, ya kasance wato mai kyauta ne a cikin watan Ramadana, yana yawaita kyauta a cikin watan Ramadana. Hina yalqahu Jibrilu alaihi massalatu wassalam, a yayin da mala'ika Jibrilu ke zuwa masa, a yayin da mala'ika Jibrilu ke zuwa masa. Wa kana Jibrilu yalqahu kulla lailatin min Ramadana hatta yansalikha, ya'ridu alaihi alquran, ya'ridu ala nabi alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam alquran. Mala'ika Jibrilu yana zuwa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana abin nan, ya'ridu alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alquran, Annabi yana karanta masa Qur'ani. Abin da ya karantar da shi, shi sai ya karanta masa ya ji. Ina ba na fahimta. Abin da ya karantar da shi sai ya karanta masa ya ji. Fa idza laqiyahu Jibrilu alaihi salam, idan mala'ika Jibrilu ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ajwada bil khairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato mafi kyauta da alheri, minar rihil mursala, sama da irin iskan nan da ke kadawa ta asubahi, irin iska mai sanyi wacce take kadawa ta asubahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi wato ba da kyauta, yana kyauta ne sama da wannan iska. Domin wannan iska, kaga in aka yi zafi cikin dare, haka ne, lokacin sallar asubahi zaka ji ta kada iska mai sanyi. A sannan ne wadda bai da lafiya ma sai ka ji an ce maka iskar asubahi da ta kada shi sai ya ji sauƙi, ya yi bacci. Haka ne ko? To za a ji a'a, dama bai ya kwana bai yi bacci ba saboda zafi, amma kuma iskar asubahi da ta kada sai ya yi baccinsa. To irin wannan a kwatanta maka haka takan sami kowa. Don haka alherin Annabi sallallahu alaihi wasallam na isa zuwa ga kowa. Wa min tariki sunnatihi, yana daga cikin hanyoyin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam fi Ramadana, iltimasu lailatul qadri fil witri min al ashr al awakhir minhu nadban. Neman daren Lailatul Qadri a cikin kwanaki na mara, kwanaki na mara a goman ƙarshe na watan Ramadana, yin haka ɗin sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, ya ce iltamisuha fil ashiril awakhir, kamar yadda zai zo. Kwanaki na mara, waɗanne ne kwanaki na mara? Dukkan kwanaki waɗanda suke da odd numbers, 21, 23, 25, 27, 29. A cikin waɗannan kwanaki ne ake neman wato Lailatul Qadr. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta daga Sayyida Aisha Siddiqatu bintu Siddiq, hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa zawjuhu, tace anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: taharrau Lailatul Qadri fil witri min al ashr al awakhir min Ramadana. Ku nemi wato daren Lailatul Qadri a cikin kwanaki na mara, amma a goman ƙarshe na watan Ramadana, a ciki za ku nemi waɗannan. Yin haka ɗin sunna ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam idan 10 na ƙarshe ya zo, to shi yakan raya waɗannan goman gaba ɗaya. Domin me? Ai yana da abin nan, in ya ga dama zai ce ya Allah sanar da ni. To amma hakan saboda ya zama mai mutum ya samu alheri. Idan ka samu ka raya waɗannan dareren baki ɗaya, to babu shakka ka samu daren Lailatul Qadri. Ka yi ƙoƙari ka raya su, ba wai ka zaɓi wannan ka ce wannan za ka yi ba za ka yi wancan ba. Ka iya zaɓen wannan watakila, to kuma ashe watakila a wancan ne. Zai iya yiwuwa ka zaɓi wannan, ya yiwu kuma a wancan ne. Ko zai yiwu ka zaɓi wancan, mai yiwuwa a wannan ne. Wa in kana akwai waɗansu alamomi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa idan muka gansu, alaman dare da ya gabata dare ne na Lailatul Qadri. Akwai waɗannan kwanaki suna nan, ko waɗannan alamomi suna nan. Waɗannan alamomi, alama ta farko, za a ji wannan dare ɗin, wato abin nan, iska ya tsagaita, ba wai yana kaɗawa da ƙarfi ba, ba kuma baya kaɗawa ba. Sannan za a ga wato abin nan taurari sun bayyana sosai. Sannan kukan karnuka za a ji ya taƙaita. Sannan za a ji natsuwa a cikin wannan dare ɗin. Ga dukkan wanda ya tashi zai ji nishaɗi. Sannan idan gari ya waye, wato za a ga rana ta fito da wuri sama da yadda ta kasance tana fitowa a kullum. Sannan kuma za a ji wannan ranar wato ba ta da zafi sosai sama da kamar yadda take da zafi a kullum, da ma sauransu dai, wallahu ta'ala a'lam. Waɗannan alamomin su ne. To amma zai iya yiwuwa irin wannan alama ya bayyana yau, gobe ma irinsa ya bayyana, jibi ma irinsa ya bayyana. Wataƙila wani abu ne ɗan kaɗan wadda zai bambance tsakanin wannan da wancan, ta yiwu kai hankalinka ba zai kai gare shi ba. Ina fata na fahimta. Tunda ku hankalinka ba zai kai gare shi ba, menene mafita a gare ka? Raya dareren gaba ɗaya. Shikenan, in ka yi haka magana ya ƙare. To yin haka ɗin yana daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake buƙata kenan. Alheri ne mai yawa, domin baka sani ba, baɗi ko za a yi da kai ko ba za a yi da kai ba. Malam ya ce intaha tariqus sunnatil muhammadiyyati fi babis sawmi ala sabili tanbihil uqala ila ala sabilil ihsa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahihi indak. Akwai sauran lokaci mu ci gaba? Na'am. Ta. Sai maudu'i na biyu ya ce albid'u fi sawmi, bid'o'in da mutane suka sanya a cikin azumi. Wa amma ma ahdathahu nasu fi hadha babi, amma abin da mutane suka